Mu da muke da jam'iyya tun asali, wannan jam'iyya an yi mata rajista tun 2002, kusan shekara 22 kenan zuwa yau. A Kwankwaso da sauran jama'arsa, kowa ya san a cikin jam'iyyun da suke a baya. A cikin shekara ta 2023 ya nemi ita wannan jam'iyya tamu da ta ba shi dama a ara masa platform ya yi takara. Ya yi ko takarar gwamna ta hanyar yaransa na jihohi daban-daban, kuma ya yi takarar shugaban ƙasa, a inda ya samu nasara a takarar gwamna a cikin jihar Kano. Jam'iyya shi ma shigo ta yi. To inda aka samu nasara, ai masu jam'iyya ya kamata a ci gaba da tafiya da su a jihar Kano, a ci gaba da tafiya da su a sauran wasu jihohi. To saboda haka sai ake ganin shi ya fice bi, sai dai a bi shi, sai ya hijacking komai. Yanzu misali, sai ya zo nan Kano, ɗauki jam'iyyar nan, sai ya canza mata logon da aka santa da shi, da aka yi mata rajista da shi, wanda constitution ɗinta isa ne, wato shine wannan kwandon kayan daɗi. Colour ɗinta da ta yi providing a cikin constitution ɗinta shine shuɗi da fari da kore, amma sai canja shi, sai mai da shi irin wannan shiga tasa, farar riga da jar hula, wato fari da jakin abin da ya mai da shi, ba tare da amincewa su masu jam'iyyar ba. Yawa, har yanzu founder na jam'iyyar nan ina nan a raye, kuma yana son jam'iyyarsa. Tun da aka yi ta shi yake kashe masa kuɗi, ya kashe mata kuɗi ya fi biliyan daga cikin aljihunsa, bai taɓa zuwa neman ko kwabon kowa ba. To amma wannan mutumin bai ci a daraja shi ba, ba wai shi ba, da sauran dukkanin yan various committees da suke cikin ita wannan jam'iyya, ba wanda aka tuntuɓa aka yi wannan abu. To ma wani abu yanzu, jam'iyyar nan fa ba a cikin jihar Kano kaɗai take ba, a duk Najeriya take. To sai ya zamo a cikin jihar Kano kaɗai aka zo aka bambanta mata logon ta daban. Sauran dukkanin jihohi na Najeriya gaba sun ci gaba da amfani da ainihin wannan logo nata na asali da colour ɗinta na asali da sunanta na asali, amma a nan Kano an yi mata wani abu daban. To ina me daidai a cikin wannan lamari? An ya samu dama ya yi takarar gwamna kuma an samu nasara. Ainihin 'yan jam'iyyar na asali an jingine su, ba a tafiya da su, an zame musu kamar kwarkwasa fa da mai giji. Ana buƙatar cewa shi ya shigo, tun da mutum ne mai jama'a, ya shigo da tasu jama'ar da ta waɗanda ya samu a cikin jam'iyyar sama, a samu ci gaba. To sai ya zamo shi ya shigo, ana ganin kamar da ci gaba ne, ya kori masu jam'iyya. To su masu jam'iyya, me ya ci gaban a gurin su? Dan ka zo an samu ci gaba, amma shi ka kore shi daga cikin gidansa. Ai gare yanzu na inda yake da ɗan abin da yake hannunsa. To halin da ake ciki kenan. To saboda haka ai ba ma yadda maciji ya cije mu sau biyu a rami ɗaya ba. Yawwa, zaɓe ya zo na ƙananan hukumomi, muna ji muna gani ba a tuntuɓe mu ba, aka ɗauki list aka je aka tura, wanda ba ma magana mu ba a tuntuɓe mu ba, har masu gwamnatin su ma ba a tuntuɓe su ba, shi kaɗai ya je abinsa a gida. Wani abin ya saɓa doka, ya saɓa wa zamantakewa, a ce a'a, mutum ɗaya ne a jam'iyya guda shine zai ba da komai. Mazaɓan da ake da su a jihar Kano 484, a ce a'a, shine yake da komai a wannan mazaɓan gaba ɗaya, ba wani mutum kaf da yake da ko da abu guda ɗaya. Kaga ai abu ne mai matsala. Saboda haka muka ga ba za mu iya ba, tunda shugabancin mu dama yana nan tuni. Bayan shi shugaba na ita wannan jam'iyyar NNPP, wato sunan shi Hisham, an ba shi mukami na gidan rediyon jihar Kano. Daga lokacin nan ni na gaje shi. Yawwa, an bi dukkanin wata ka'ida da ake bi ta ƙasa, ta constitution, wajen naɗa ni, aka bani appointment letter, na riƙe, na ci gaba da gudanar da al'amuran jam'iyyar nan a cikin wannan jihar ta Kano. To saboda haka hatta ga shugabancin shi kawai naɗi yayi ba tare da zaɓe ba, ba tare da an bi wasu hanyoyi da ake ratifying cewa an zaɓi wani ba, ko ma an yi selecting wani, an yi appointing ɗinsa. Duk wani hanya ba shi da wata appointment letter banda wadda Kwankwaso ya bashi, in ma ya bashi, wala Allah ma da baki ya appointing ɗinsa. To haka nan kuma ake so shi zai zo kuma ci gaba da jagorancin jama'a, ba a duba competence ɗinsa ba, zai iya ko ba zai iya ba. Idan ya zo, ba jam'iyyar zai lifting sama ba, a'a, wannan dai ƙungiya ta Kwankwasiyya ita zai. Saboda haka shi da muka ga ba za mu amince ba, muka je muka bi ka'idoji, muka yi primary election, muka fidda 'yan takararmu, muka miƙa wa ita KANSIEC, wato ita hukumar zaɓe ta jihar Kano. A yayin da ta fi karkata ta biya wa shi Sanata Rabiu Kwankwaso bukatunsa, ba ga hakan ba zai yiwu ba, muka garzaya kotu. Mun je kotu, mun yi challenging dukkanin waɗannan abubuwa, mun yi challenging shugabanci, mun yi challenging composition na ita INEC ɗin kanta, domin ita kanta INEC ɗin Ba mu amince da shugabanci nata ba, saboda shugabanci ne waɗanda aka kawo 'yan siyasa su yi, saɓanin abin da doka ta tanada cewa 'yan siyasa ba za su shugabanci ita ainihin wannan hukuma ba. Da sauran kwamishinonin da suke cikin ta, dukkanin su 'yan siyasa. Yanzu misali ka ɗauki Malumfashi. Malumfashi shi ya wa Kwankwaso agent a takarar da ita shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Kai, Malumfashi shi ne shugabanci ita wannan hukuma a shekara ta 2011, lokacin da Kwankwaso shi ne gwamna a Kano. Ba wanda bai san wannan ba. To an zo an san kuma abin da ya faru a can, saboda haka yanzu ma zo ka sake maimaita mana abin da ya zo yake nan. Saboda haka muke ganin ba mu amince da haka, mu so muke a yi free and fair election. Muka je kotu dai, yanzu an yi dukkanin abin da za a yi. Mun gabatar da constitution ɗinmu, mun gabatar da hanyoyin da aka bi aka naɗa ni na zamo ciyaman na jihar Kano, mun gabatar da rijista ta 'yan jam'iyyar gabaki ɗaya da suke cikin jihar Kano. Saboda haka su ma sun gabatar da abin da suka ga za su iya gabatarwa. Yanzu ainihin ita kotu ta ɗaga wannan shari'a, za ta yi hukunci. Duk da ma insha Allahu labari ya sami mu cewa za a yi wannan hukunci ne a sati mai zuwa. Muna addu'ar Allah ya ba mu sa'a. Wato jama'arsa bata ma yi rabin tamu ba, domin ita wannan jam'iyya ta ƙasa ce ga baki ɗaya. Duk jihohin Najeriya babu inda babu ita, shi kuma jama'arsa a Kano suke.
Amma gashi sun samu gwamnan Kano.
Mun yadda a Eh, yin ce mun yadda a Kano sun samu gwamna, amma babu zancen maganin kishi. Sai na kamar idan na bada misali ɗazu, muna murna ka zo da jama'a, muna zaton ƙaruwa ce. To kai kuma sai ka kore mu, sai abin ya zama na haka.
Amma an taɓa jiyo Kwankwaso ya ce ya kore ku.
Kamar bako ne izo gidanka da dukiya, kana murna ya zo maka da arziki zaka ci, sai ya ce kai tashi ka fice, kuma ka bar masa gidan ya zama nasa. Shi tabarma izo na yi mulkin gidan. To ka kai me ya riba tare da kai? Yauwa. Ai dole ka tashi ka kare kanka. Mu ba mu ga amfanin shigowar tasa ba, don haka ita tara jama'ar sa gaba ki ɗaya ya fita, shi fi mana sauƙi. Da dai mu ƙyale shi mu ya kore mu, to gara ita tara wani jama'a tasa gaba ki ɗaya fice, je yi jam'iyyar Kwankwasiya, yi mata rijista.
A shirye kuke da ku kore shi kenan?
Dama mun kore shi. Yawa, in ma baka sani ba, aiwa, ba yanzu aka kori Kwankwaso ba. An kore shi, bai ma amince da wannan kora ba, ya tafi State High Court ya yi ƙara ina challenging wannan kora, kuma har yanzu bai samu nasara ba. Wannan shari'a tana nan. Wannan shi ne. To ana cewa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, mu kuma muna cewa NNPP kawai. Kuma har yanzu mu muna kan NNPP kawai, ba Kwankwasiya ɗin nan ba. Muna kuma da damar mu haka. Yawa, amma da ana so a nuna mana ana da jama'a, to a yi zuciya a fita daga cikin jam'iyyar mu, a je a yi wa Kwankwasiya rajista sai mu gani. Amma in dai wannan jam'iyyar mutum zai yi, to sai dai ya aje Kwankwasiya ya zo yi jam'iyyar. Ba za mu yadda ana jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ba. Kamar inda muke faɗa, Kwankwasiya a jihar Kano take. Wannan fa jam'iyya ce ta Najeriya gabaki ɗaya. Yawa. Duk inda ya zaga, babu inda aka goya masa baya ya yi hijacking jam'iyyar daga masu ita sai a nan Kano. To ta ya za mu bi shi mu kuwa? Ba za mu bi shi ba, jam'iyya ba tasu bace. Jam'iyya ce kamar kowace jam'iyya da take da komai, babu abin da ya rage da shi. Ka zo da jama'ar ka, in ci gaba ka mana zo a tare shi arziki. In kuma ba haka ba, ka zo ne kai ka ci arzikin mu, mu ba za mu ci naka arzikin ba, to fice daga cikin mu. Duk lokacin da ya shigo, ai komai a rubuce aka yi shi. An yi shi ne da yarjejeniya da ka'idoji. Shi ne ya karya. Don haka a yanzu ma, yawwa, a shirye nake idan ya ga ya ajiye inda zuciyar tasa ta tafi, ya yarda dawo a yi zaman gaskiya. Sai a yi maslaha a yi zaman gaskiya. Wannan ba matsala ba ne ba. Amma babu shakka mu ba za mu bi shi ba, mu narke mu aje jam'iyyar mu mu tafi Kwankwasiya. Yawwa, sai dai shi ya fita daga cikin namu. Wannan ita ce jam'iyyar NNPP, kuma wannan shine constitution ɗinta.
Ga colour ɗinta nan kana gani, ga logon ta nan kana gani. Ita ce NNPP wadda aka yi wa rajista. To ita jam'iyya mai jar hula ɗin da farar riga da littafi da hula, ita an yi mata rajista ne? NNPP da ake magana, wadda aka yi wa rajista, wadda take da certificate na registration, to ita ce wannan. Ita ce wannan. Yawa, me wannan jar hula ba ta da rajista. Idan kuma tana da rajista, A ko ina ba ta da rajista.
Har a can hukumar INEC?
Saboda haka kenan kaga su ba NNPP suke yi ba, Kwankwasiya suke.
Ciyaman yana so ya ce iyakacin ta Miller Road kenan.
Sosai, na yadda magana ake ta abu biyu, yawa, jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar Kwankwasiya. To jam'iyyar NNPP ita ce mai wannan, jam'iyyar ita kuma Kwankwasiya ita ce mai jar hula, amma wannan aka yi wa rajista. Inda za ka bani dama yanzu sai ɗauko maka certificate ɗinta na registration da INEC ta bada. NNPP su kuma su ɗauko wani Kwankwasiya.
To amma tun da yanzu ciyaman da kanka kana cewar ba abu ɗaya bane, abu biyu ne, me yasa za ku tada hankalin ku?
Eh, saboda ai suna amfani da sunanmu, su daina amfani da sunanmu shikenan mun amince musu, su daina kuma shiga cikin jam'iyyar tamu, su tafi can Kwankwasiyar su. Inda cewa in jam'iyyar Kwankwasiya ba mu da ja, in Kwankwasiya ce ta ce za ta shiga zaɓe ba mu da ja. Amma yanzu ina tabbatar maka zaɓen nan muddin aka yi shi ba da wannan logon namu ba, to shari'a ba ta ƙare ba. Da wannan shi muka sani, in aka ce ba a saka shi ba, to shari'a ba ta ƙare ba, za mu tafi.
Za ku ci gaba da
Ba a yi da NNPP ba kenan. Yawwa, kuma ni na san da Kwankwasiya aka, kuma Kwankwasiya ba ta da rijista, saboda haka in ma an yi wannan zaɓe asara za su yi Kwankwasiya. Eh, bare ma insha Allahu tunda muna kotu, ina da kyakkyawan yaƙinin Allah ya da za mu yi nasara. Sun fidda 'yan takarkarin su sun kai, mun fidda namu mun kai. Sun kai nasu na Kwankwasiya, mun kai namu na NNPP.
A halin yanzu
To matsayinta shine ni ne shugaba. Yawa, zaɓe kuma za mu shiga, list ɗin mu ina nan. Yawa, mu ne 'yan jam'iyya, mu za mu shiga zaɓe. Wannan shine matsayinta.
Amma ana ganin kamar kun yi wani abu ne domin shi Rabi'u Kwankwaso ku haifar masa da wani abu na rarrabuwar kai na 'ya'yan na magoya bayansa tun lokacin da aka tantance 'yan takara, wanda a yanzu ma akwai waɗanda ake gani yaransa ne shekara da shekaru sun zo sun maka mubaya.
Eh, haka abin yake. Na fi su gaskiya ne, shi yasa suka zo suka goyi bayana. To su ma sun a cikin ga abubuwan ba daidai suke tafiya ba. To kawai yanzu idan sun yi zuciya su fita daga cikin jam'iyyar tamu su koma su yi tasu. Yau wannan dai jam'iyya da take mulkin Kano a halin yanzu ita ce tamu. Kuma insha Allah shi ma mai girma gwamna zai shiga cikin wannan tafiya tamu, a gudu tare a tsira tare, a cikin wannan jam'iyya gaba, kuma a yi wa Kano aiki irin aikin da ita jihar Kano take da buƙata. Kamar da shi ma insha Allah sakataren gwamnati ake cewa an kore shi, dama shi ma ina nan ina kan mulkin sa. Wannan kora aikin banza ce da suka yi masa, sun kore shi ne daga Kwankwasiya, kuma kamar bindiga ce a
Wato ko a NNPP ba ku ma san da wannan
Kwarai da gaske, bindiga ce a roba za ta tasiri ba. Har yanzu shi ne sakataren gwamnati, shi ma muna kiransa da ya aje wannan tafiya ta Kwankwasiya, ya biyo mu a cikin wannan tafiya ta jam'iyyar NNPP, kuma mu sake taya su ba su dukkanin wata gudunmawa da haɗin kai cewa jihar Kano aiki kamar yadda muka san suna da wani niyyar.
Misali kamar ku daga ɓangaren ku, maganar waccan dakatarwa da aka yi shi sakataren gwamnatin Kano, ya kuka kalle?
Ai mun sakataren gwamnati ɗan jam'iyyar NNPP ne. Har yanzu shi kwamishina Dugwal shi ma ɗan jam'iyyar NNPP ne. Har yanzu gwamnan Kano ɗan jam'iyyar NNPP ne. A iya korarsu daga cikin Kwankwasiya, amma ba daga jam'iyyar NNPP ba, in dai wannan kora ba mu ne muka yi ta ba. Kuma ma dai bisa dokar nan ta ainihin wannan constitution na jam'iyya, to ba a korar mutum sai dai National Working Committee, sai kuma Congress. Saboda haka shi Dungurawa ba Congress ba ne yau, kuma baya cikin memba a National Working Committee, don haka ba zai iya kora ba. A ƙona na ƙarshe, ina kira ga dukkanin jama'ar Kano da su fahimci cewa jam'iyyar NNPP ita ce take mulkin Kano, kuma tana da dukkanin niyya mai kyau wajen yi musu aikin da za su yaba. Jam'iyyar ƙungiyar Kwankwasiya ita ce matsala a jihar Kano. Su mana addu'a, su ba mu dukkanin haɗin kai, mu samu mu kori waɗannan jama'a domin jama'ar Kano su samu sa'ida, su samu abin da suke so na siyasa.